Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan wasu mutane 15 da 'yan bindiga suka yi a ƙananan hukumomin Gwaranyo da Illela a jihar Sokoto da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. A cewar wata sanarwa da Garba Shehu, mai magana da yawun fada shugaban ƙasar, ya fitar, Buhari ya ce sojoji na kai makamai na zamani domin kakkaɓe 'yan fashin dajin da ke kai hare-haren. A cewar shugaban ƙasar, wajibi ne gwamnati ta zage damtse wajen kawo ƙarshen irin wannan tashin hankali na babu gaira babu dalili. Ya ƙara da cewa muna ci gaba da karɓar makamai domin ƙara ƙarfin sojojinmu, suna ci gaba da kai makamai na zamani domin tabbatar da bayanan sirri da zimmar kawo ƙarshen miyagu da kuma maƙiyan zaman lafiya. Shugaba Buhari ya sha ayyana rashin jin daɗinsa da ɓacin rai game da kashe-kashe da kuma ɗaukar alwashin cewa shine na ƙarshe, sai dai hare-haren na ci gaba da faruwa duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke cewa suna yi. A nan kuma, a yayin da matsalar hare-haren 'yan fashin daji ke ci gaba da addabar mutane a wasu jihohin arewacin ƙasar nan, wasu matasa sun ce zai fi kyau a koma kan teburin tattaunawa da 'yan bindiga. A ranar Talatan nan ne mai da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sake yin Allah wadai da ok a ranar Talatan nan ma sai da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sake yin Allah wadai da aika-aikar da wasu 'yan fashin daji da suka yi na kashe mutum 15 a baya-bayan nan a jihar Sokoto, inda ya ce hari ne na rashin hankali akan mutanen da basu ji ba basu gani ba, kuma lallai sai an yi hukunci a kansa. Sai dai wasu matasa 'yan asalin jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi mazauna Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, sun ce a shirye suke su shiga gaba domin tattaunawa da 'yan fashin dajin. Sun bayyana haka ne a yayin wani taro da suka yi a Abuja a ranar Talata. A nan kuma, tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar nan INEC, Farfesa Attahiru Jega, ya yi kira ga shugabannin yankin arewacin Najeriya da su bullo da dabarun zamani wajen inganta tsaro a kan iyakokin ƙasar nan. A cewarsa, hakan zai taimaka wajen daƙile matsalar tsaro, musamman ma ayyukan ta'addanci da yin garkuwa da mutane tare da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka da ke wanzuwa a shiyar arewa. Farfesa Attahiru Jega ya yi wannan kira ne a yayin wani taron tunawa da marigayi dan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule, wanda ya gudana a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, wanda haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗaliban arewacin Najeriya ta shirya mai taken ribar siyasa da tattalin arziki ga kan iyakokin arewacin Najeriya. A nan kuma, sama da ɗalibai 80,000 ne ke cikin barazanar rasa gurbin karatu a makarantun gaba da sakandare sakamakon makalewar jarabawarsu ta NECO da gwamnatin jihar Kano bata biya bashi, wato da gwamnatin jihar Kano bata biya bashin da ake binta ba. Wannan yanayi da ɗaliban suka tsinci kawunansu a ciki na da alaƙa da gazawar gwamnatin jihar Kano na biyan kuɗaɗen da hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta Najeriya NECO ke binta. Kaso 70 cikin 100 na ɗaliban da suka rubuta jarabawar ta shekarar 2021 yayansu ne suka biya musu kuɗin jarabawar, amma har yanzu babu labarin sakin jarabawar tasu. Wannan yanayi da ɗaliban ke ciki ya ja hankalin abin da ya kai ga ƙungiyoyin masu fafutuka jan hankalin gwamnati domin ganin yaran ba su rasa damar ci gaba da karatu a wannan zangon ba. Jihar Kano yana cikin jihohi irin su Adamawa da Niger da Zamfara da NECO ta ce tana bi miliyoyin nerori na bashin kuɗin jarabawar ɗalibansu. To yanzu muna jihar Kano, inda tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Ibrahim Shekarau ya yi zargin cewa rashin iya jagorancin jam'iyya daga gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ne silar rikicin da jam'iyyar APC ke fama da shi a jihar Kano. Sanata Ibrahim Shekarau ya bayyana haka ne a yayin wata hira da ya yi da kafar yada labarai ta BBC a Kano jim kaɗan bayan kammala wani taron da ya yi da magoya bayansa akan halin da shugabancin jam'iyyar ta APC ke ciki a jihar, tare da kaddamar da kwamitin majalisar shura ta gidan siyasarsa. Shekarau ya zargi shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas da ikirarin cewa APC a Kano ta Ganduje ce da mai ɗakinsa Goggo da kuma shi kansa Abdullahi Abbas ɗin. Ya kuma ce mayar da su saniyar ware a duk wasu al'amura na Kano, kama daga batun taron jam'iyya zuwa sauran tarurruka da ba a rasa ba, inda ya ce ba a ba su goron gayyata ba.
Tsohon gwamnan Kanon Malam Ibrahim Shekarau ya ce korafin da suka yi akan rikicin da ke tsakaninsu da ɓangaren Ganduje a yanzu yana gaban kwamitin sasanta rikici na APC na ƙasa, wato kwamitin da su Abdullahi Adamu ke jagoranta. Birnin Kano ya yi cikar kwari da manyan mutane daga sassan Najeriya daban-daban da suka halarci jana'izar kanin Aliko Dangote, mutum mafi arziki a nahiyar Afirka. Kafin rasuwarsa, Sani Gote shine mataimakin shugaban rukunin kamfanonin Dangote. Sani Dangote ya rasu ne a ranar Lahadi bayan fama da gajeriyar jinya, yana da shekaru 61. Nan kuma 'yan sanda a Lagos sun ce sun kama mutane 12 waɗanda ake zargi da hannu a kan kisan wani jami'in rundunar mai suna Kazim Abonde. Abonde, wanda lauya ne kuma mai mukamin sufurtanda, an kashe shi ne bayan wata shaida da yin ritaya, bayan watanni 6 da yin ritaya a watan Satumba, yana a yayin wani samame da aka kai akan mafakar waɗanda ake zargi da aikata laifuffuka a rukunin gidaje na Ajawo. A cikin wata sanarwa a ranar Talata, kakakin 'yan sandan jihar Legas Adekunle Ajisebutu ya ce za a gurfanar da waɗanda aka kama ɗin a gaban kotu a ranar Laraban nan. A wani labarin da ya fito a ranar Larabar daga bakin mai magana da yawun 'yan sandan jihar Adekunle Ajisebutu na cewa waɗanda aka kama bayan bincike da aka yi za a gurfanar da su ne a gaban shari'a. Daga cikin waɗanda aka kama har da wani mai suna Ismail Abdullahi Haruna mai shekaru 23. An kama sauran mutum 11 ne bayan makonni 4 ana bincike, a cewar Mr. Ajisebutu. Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Amnesty International sun buƙaci aiwatar da shawarwarin da kwamitin binciken zanga-zangar EndSARS ya bayar, wanda ya sanar da samun jami'an soji da na 'yan sanda da laifin harbin da ya kashe masu zanga-zanga a hanyar Lekki da ke jihar Lagos. Babban jami'in aikin jin kai na majalisar a Najeriya, Edward Kallon, ya bayyana cewa rahoton zai buɗe kafar hukunta masu laifi, a yayin da ya buƙaci gwamnati da ta yi amfani da shawarar da kwamitin ya bayar. Gwamnatin Amurka ta ce tana fatan ganin irin matakan da gwamnatin Lagos da ta kafa kwamitin bincike za ta ɗauka dangane da rahoton da aka gabatar mata, a yayin da daraktan ƙungiyar Amnesty a Najeriya Osai Ojigho ta ce ya zama wajibi ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi aiki da rahoton kwamitin. Jami'ar ta ce rahoton ya tabbatar da cewa sojoji da 'yan sanda sun yi amfani da harsasai a hanyar zuwa unguwar ta Lekki, saɓanin ƙin amincewa da zargin amfani da ƙarfin da ya wuce kima da gwamnatin tarayya ta yi. Ojigbo ta ce kwana guda bayan aukuwar lamarin ta gudanar da bincike na ƙashin kanta wanda ya tabbatar mata da cewa sojoji da 'yan sanda sun kashe mutane 12 da ke zanga-zanga a hanyar Lekki da Alausa, sakamakon shaidun da suka tattara da suka hada da bidiyo da mutanen da suka gane wa idanunsu da kuma rahoton da ta samu daga asibitoci. To a nan ma ƙungiyar Amnesty International ta ce gazawar gwamnatin Najeriya wajen tunkarar matsalar aikata fyaɗe na ƙarfafa gwiwar masu wannan aika-aika tare da rufe bakin waɗanda aka yi wa. A wani sabon rahoton da ta fitar a Laraban nan, Amnesty ta ce gazawar 'yan sandan Najeriya wajen yin bincike akan aikata lalata na tauye haƙƙin samun adalci ga waɗanda aka yi wa fyaɗen. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga mahukuntan Najeriya akan su ɗauki matakai a yanzu domin kare mata da 'yan mata daga cin zarafin lalata da ya zama ruwan dare. A rahoton na Amnesty International, Amnesty International ta ce fyaɗe na ci gaba da zama ɗaya daga cikin take haƙƙin bil'adama mafi ƙamari a Najeriya. Tana mai ƙarin bayani da cewa duk da matakin hukumomi na ayyana dokar ta ɓaci, wato matakin hukumomi na ayyana dokar ta ɓaci akan cin zarafin jinsi, fyaɗe na ci gaba da ta'azzara a wani yanayi mai kama da annoba, inda ake tauyewa waɗanda aka yi wa fyaɗen damar samun adalci. A nan kuma hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka a Najeriya ta ce an samu ƙarin mutum 5 da cutar corona ta yi ajalinsu a ranar Talata. Cikin rahoton da ta wallafa, NCDC ta ce wasu mutum 144 sun kamu da cutar a jihohi 13, ciki kuwa har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Sauran jihohin sun hada da Imo mai mutum 38, Plateau da mutum 20, Lagos na da mutum 17, Abuja na da 16, Kwara da mutum 15, inda ita ma Zamfara ke da mutane 15, Ondo na da mutane 7, Rivers na da mutum 5, Taraba na da 4, Oyo na da mutum 3, Bauchi na da mutane 2, sai jihohin Edo da Ekiti da ke da mutum ɗaiɗai. Zuwa yanzu dai jimlar mutane 213,321 ne suka harbu da cutar, sa'an nan ta kashe mutum 2,973, sai dai an sallami mutum 206,206 daga asibitoci bayan da suka warke. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasar nan Farfesa Yemi Osinbajo ya buƙaci da 'yan kasuwar Najeriya su inganta hajojinsu domin cin gajiyar kasuwar nahiyar Afirka mara shinge. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai.
Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda wani sabon rahoto da ya wallafa, Bankin Duniya ya ce akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile tasirin annobar corona a kan rayuwa da sana'o'in 'yan Najeriya a nan gaba. A cewar rahoton, annobar ta shafi fannonin kiwon lafiya da tattalin arziki na ƙasashen ta yadda tasirinta zai jima yana wanzuwa. Kuma a ƙasashe irin su Najeriya, annobar na ci gaba da shafar harkar kiwon lafiya da sana'o'in al'umma da magance matsalar talauci a tsakanin iyalai da kuma samun guraben aikin yi. Rahoton mai taken "Annobar Corona a Najeriya: Mahimman bayanai da hanyoyin fidda manufofi" ya bayyana girman tasirin annobar akan 'yan Najeriya da kuma kyawawan zaɓin manufofi da za a iya yin amfani da su wajen hanzarta farfadowar ƙasar nan daga illar cutar. Sannan kuma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya buƙaci 'yan kasuwar Najeriya da su inganta hajojinsu domin bunƙasa cinikayya tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka da kuma samun karɓuwar kayayyakin da ake san'antawa a ƙasar nan. Farfesa Osinbajo ya bayyana haka ne a Talatan nan a yayin ƙaddamar da wani taron bita ta na'ura tare da ƙanana da matsakaitan masana'antu wanda hukumar SON mai tabbatar da ingancin kayayyaki a Najeriya ta shirya. Mataimakin shugaban ƙasar ya ƙara da cewa wannan taro yana da matuƙar muhimmanci, kasancewar muna buƙatar faɗaɗa harkar fitar da kayayyakinmu ga sauran ƙasashen Afirka a tsarin gudanar da kasuwanci mara shinge a tsakanin ƙasashen nahiyar da ma duniya baki ɗaya. Daga ƙetare kuma, alƙalaman mahukuntan Burkina Faso sun tabbatar da mutuwar jami'an jandarma 28 baya ga fararen hula huɗu a wani farmakin mayaka masu ikirarin jihadi a arewacin ƙasar mai fama da har-haren ta'addanci. Kafin yanzu wani sakamakon wucin gadi ya nuna cewa dakarun jandarma 19 ne tare da farar hula guda suka mutu a harin na ta'addanci. Yanzu haka dai majiyar gwamnatin ƙasar ta tabbatar da cewa jandarmomi 27 ne suka tsira daga harin ba tare da samun ko zane ba. Wata majiyar yankin da abin ya faru ta tabbatar da cewa rundunar jandarma da aka kai wa hari a Inata, wani gari da ke yankin Sahel gab da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso da Mali, na kunshe ne a tsakanin dakaru 100 zuwa 150. Shi dai wannan harin ya kasance ɗaya daga cikin irinsa mafi muni da aka kai akan dakarun tsaron na Burkina Faso da ke fama da miyagun ayyukan 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ƙarfin tsiya waɗanda suka faro ayyukansu tun shekaru 6 da suka gabata. Ministan tsaron ƙasar Maxime Kone ya bayyana a ranar Lahadi cewa jandarmomin da aka kai wa harin sun nuna tirjiya kuma sun fafata faɗa ciki da wato cike da ƙwarin gwiwa. Sakataren wajen Amurka ya isa ƙasar Kenya, ƙasa ta farko da ya yada zango a ziyarar ƙasashen Afirka uku da zai kai a wannan mako. Babban jami'in diflomasiyyar da yake ziyara a nahiyar Afirka karan farko tun bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya zaɓe shi ya riƙe wannan mukami, ya bayyana ƙasar Kenya a matsayin ƙasar da Amurka ta daɗe tana abota ta kud da kud da ita. Blinken ya wallafa a shafinsa na Twitter jim kaɗan da saukarsa a tashar jiragen sama ta birnin Nairobi cewa "Vipi wa Kenya", ma'ana yaya dai 'yan ƙasar Kenya. Bayan ƙasar Kenya, sakataren harkokin wajen na Amurka Antony Blinken zai kuma ziyarci ƙasashen Najeriya da Senegal a ziyarar kwanaki 5 tun daga ranar 15 ga zuwa ranar 21 ga watan nan na Nuwamba da muke ciki.
To daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya ta yi nasarar kammala wasanninta na rukuni a matsayin jagora bayan da ta yi canja ras da Cape Verde a wasansu na ranar Talata da ci 1-1, ko da yake sai da ta yi dakon wato dakon wasannin cike girbi ko da sai ta yi dakon wasannin cike girbi gabanin samun tikitin zuwa gasar ta cin kofin duniya. A yayin karawarta ta ranar Talata, a minti na farko da fara wasa ne Najeriya ta iya zira kwallonta, amma kuma mintuna 4 a tsakani Cape Verde ta farke, kuma har aka karkare wasan babu wanda wato babu ƙungiyar da ta iya sake zira ƙwallo. Tawagar Najeriya, wacce ta lashe kambun zakarin nahiyar Afirka har sau uku a tarihi, ba ta taɓa fashin zuwa gasar cin kofin duniya ba tun daga shekarar 1994, a yayin da take cin zakarin Afirka wato take cikin zakarin Afirka da kan yi gogayya da takwarorinsu na Turai a yayin wasannin gasar. Za dai a karkare wasan neman gurbin na ƙasashen Afirka ne a cikin watan Maris, inda za a tantance yawan ƙasashe da za su wakilci nahiyar a gasar da za ta gudana a Qatar a cikin watan Nuwamba zuwa Disamba shekarar 2022 bayan wasannin cike gibi. To nan ma Argentina ta samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya duk da rashin nasara da ta yi a wasansu da Brazil a ranar Talata, inda suka tashi babu ci, sai dai rashin nasarar Chile da Uruguay ta taimaka mata. Argentina, wacce ke riƙe da kofin Copa America, ta shiga wasan na ranar Talatar ne da zumma yin canja ras domin samun gurbi, amma kuma aka tashi babu ci, sai dai a ɓangare guda Chile ta sha kaye har gida a hannun Ecuador da kwallaye 2-0, a yayin da Uruguay ta yi rashin nasara da kwallaye 3-0 a hannun Bolivia, wacce kai tsaye ta sama wa Argentina tikiti. Argentina ita ce ƙasa ta biyu a kudancin Amurka da ta samu gurbin bayan Brazil da ta samu nata gurbin a farkon makon jiya. Samun tikitin na Argentina ya mayar da jimlar ƙasashen da a halin yanzu suka samu tikitin zuwa ƙasar Qatar zuwa ƙasashe 13. Yanzu haka dai ƙasashen Turai 10, ciki har da Portugal da Italiya zakarar gasar Euro, ne za su yi dakon wasannin cike gibi a gabanin samun tikitin na tafiya ƙasar Qatar. Wanda da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.